Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na masallacin al-Imam al-Bukhari wanda yake unguwar Rijiyar Zaki, a yau 22 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan goma shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan shine kuma darasinmu na 28. Wancan zaman da muka yi, mun yi magana, wance mun karkare magana akan abin da ya shafi kamar salo ko hanyoyi waɗanda kafiran Makka suka bi domin su ga cewa sun daƙile da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun kure shi. Sun bi, mun ƙara da cewa akwai salo na tattaunawa wanda a wurin a wannan salo sun tattauna, sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kuma tattauna da shi kan cewa ya faɗi duk abin da yake so za su yi masa. Za su yi masa a mai wannan tayin ƙarƙashin Utba ibn Rabi'a. Haka nan kuma akwai wani tayin da aka masa, su Alwalid ibn al-Mughira da wasu suka je suka same shi akan cewa to a zo a yi, ya zama to kamar irin a zo a yi tsaka-tsakiya, shekara su bauta wa ubangijinsa, wata shekara kuma shi ma sai bauta wa ubangijinsu. Sannan kuma sun bi kuma ƙoƙarin su ga cewa za su saurare shi, amma kuma sai ya kori muminai waɗanda suke kusa da shi. Duk wannan salo ne wanda mun yi bayani a kansa. Sannan kuma sun yi amfani da salon neman mu'jiza, ma'ana kamar su kure shi kenan, su nemi cewa idan da gaske yake ba su mu'jiza, wanda shi ma dai wannan ba su yi nasara ba. Daga nan kuma muka fara magana akan hijira ta farko zuwa garin Habasha. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a nan wurin. Yace al-hijratul ula ila al-Habasha, hijira farko zuwa al-Habasha. Yace lamma bada'at al-i'tida'at 'ala al-mu'minin tashtaddu yawman fa yawman wa shahran fa shahran, yayin da ta'addanci ya ƙara tsananta akan mu'minai yini bayan yini, wata bayan wata, wa tafaqamat fi awasit as-sanati al-khamisa, kuma sannan wannan ta'addancin ya ƙara tsamari a tsakiyar shekara ta biyar. Wa akhadhu yufakkiruna fi hilatin tunjihum min hadha al-'adab al-alim, sai suka shiga tunanin wata dabara wacce za ta tsiratar da su daga wannan azaba mai raɗaɗi. Wa fi hadhihi dhuruf, a cikin wannan yanayin ne nazalat suratu zumar, suratu zumar ta sauka, tushiru ila ittikhadhi sabil al-hijra, tana mai ishara, tana mai nuni zuwa ga rukun tafarki na hijira. Wa tu'linu bi anna arda Allah laysat bidayyiqa, tana kuma shelantawa cewa ƙasar Allah ba tsoke take ba. Qul ya ibadiyal ladina amanu ittaqu rabbakum, ittaqu rabbakum, ka faɗi, ka ce da su, ya waɗanda suka yi, ya ku bayina waɗanda kuka yi imani da ni, ku ji tsoron Ubangijinku. Lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga waɗanda suka kyautata a wannan duniya suna da kyakkyawan sakamako. Wa ardullahi wasi'a, kuma ƙasar Allah mai faɗi ce. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, lalle ana sakankawa masu haƙuri da lada ba tare da lissafi ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad alima anna ashamata an-najashi malik al-habashati malikun adil, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sani cewa Ashama an-Najashi sarkin al-Habasha sarki ne mai adali, sarki ne adali, la yuzlamu indahu ahada, ba wanda ake zalunta a wurinsa. Fa amara al-muslimina an yuhajiru ila al-habashati firaran bi dinihi, sai ya umarci musulmai da su hijira zuwa Habasha domin tsira da addinin su min alamin, daga radadi. Wa hawalat Quraish an tudrikahum litaruddahum ila Makka, Quraish kuma ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta riske su domin ta dawo da su zuwa garin Makka. Wa kharaju fi atharihim hatta wasalu al-bahra, haka suka fita suna masu bin sawunsu har sai suka isa zuwa ga teku. Walakin al-muslimina kanu qad abharu mutawajjihina ila al-Habasha, sai dai musulmai kuma sun riga sun hau jirgin ruwa sun kama hanya suna masu fuskantar al-Habasha.
Fa aqama al-muslimuna fil habashati fi ahsani juwar, sai musulmi suka zauna a Habasha a mafi kyan makotaka. Fa kanat asbabu hijratihim ila al-habashati kattali, ya ce sai dan haka sai ya kasance dalilan da yasa suka yi hijira zuwa garin Habasha su ne waɗannan abubuwa: alfiraru biddin, tsira da addini; nashru da'wati kharij Makka, yaɗa da'awa wajen garin Makka; albahthu an makanin amin, neman wuri mai aminci lil muslimin, ga musulmai. Wannan ita ce hijira ta farko garin Habasha da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. A wancan zaman mun fara magana akai, inda muka ce wannan hijira, kamar yadda mai littafin ya ambata, ta wakana ne a tsakiyar shekara ta 5, kuma ta kasance ne lokacin da ya zamanto azabtarwa da kuma ta'addanci da takura sun ƙara tsananta ga musulmai, kuma kullum abin ƙaruwa yake ba ma raguwa ba. Ana tsaka da wannan yanayin kuma sai Allah sai ya saukar da suratul Zumar, wanda a cikin suratul Zumar Allah sai yake ishara ga cewa ƙasar Allah tana da faɗi, ba iya Makka bace ba. Duk inda mutum zai je, duk inda mutum zai tsira da addininsa, to wannan yana da damar da zai iya guduwa da addininsa ya je can, koda ko wannan wurin bai kai inda yake asali falala ba. Ƙasar Makka, kamar yadda muke sanar, ta fi ko ina falala, amma a nan Allah subhanahu wataala kuma sai yake ishara ga cewa idan duk inda aka hana mutum addini, ko da kuwa shine fi ko ina falala wannan wurin, to an ba shi dama zai iya yin hijira ya je inda za a bar shi ya yi addini, ko da ko wurin ma ke da ma ba ma ƙasar musulmi ba ce ba. Wanda shine abin da ya faru kenan. Daga nan kuma bayan nan ma kuma wannan shine kusan kamar an ba da izini kenan cewa za a iya hijira. Kuma daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kuma ya samu labari game da Ashama, sarkin Habasha kenan, wanda shine sunan shi Ashama, shine sunansa na yanka, Annajashi kuma shine lakabin sarauta. Duk wanda ya samu sarki a garin Habasha a wancan lokacin ana kiran shi da Annajashi, kamar irin lakabin Fir'aun, wanda asalin lakabin Fir'auna shine duk wanda ya samu mulki a ƙasar Masar lokacin daular Fara'ina, lokacin daular mulkin Misrawa waɗanda Kibdawa kenan, duk wanda ya samu sarauta a cikinsa ana kiran shi da Fir'auna. Haka nan kamar Kaisar, wato wanda ya samu mulki ko kuma sarauta a cikin daular Romawa ana kiran shi da Kaisar. Haka nan wanda ya samu sarauta ko mulki a cikin al'ummar Farisawa ana kiran shi da Kisra. To don haka wannan laƙuba ne na masu sarauta, ba sunan yanka ba ne ba. Sunan sa na yanka shine Ashama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin cewa wannan sarkin adali ne kuma ba wanda ake zalunta a wurinsa. Hakan sai ta sa sai ya umarci musulmai da su hijira zuwa ga yankin Habasha. Mun faɗi cewa yankin Habasha yanki ne wanda a wancan lokacin ya haɗa da ƙasar Ethiopia da kuma ƙasar Eritrea a yau. Kuma inda musulmai suka hijira, sun hijira ne zuwa ga ƙasar Eritrea, saboda a lokacin duk ƙasa ɗaya ce, da Ethiopia da Eritrea duk ƙasa ɗaya ce. Kuma inda shi Najashi yake mulki, yake gudanar da mulkinsa, yana gudanar da shi ne yankin yana nan yau a na ƙasar Eritrea. To sun yi hijira zuwa ga wannan ƙasa Alhabasha, suna masu tsira da addininsu sakamakon abin da ake musu a garin Makka. Kuma Quraisha ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun yi ƙoƙarin su ga cewa sun riske su, sun kamo su, sun dawo da su, sai dai kuma ba su iya cin musu ba sakamakon cewa musulmai har sun hau jirgin ruwa, tunda dole zai an tsallaka ruwa an kafin a tafi can. To musulmai har sun hau ruwa, sun kama hanya, sun tafi nan zuwa garin Habasha. Da kuma suka je kuma garin Habasha, sai zamanto sun samu kyakkyawan masauki, sun samu mafi daɗin wuri wanda suke rayuwa cikin aminci, kuma sannan kuma suke kuma gudanar da addinin su ba tare da firgici ba ko tsoro. Mun faɗi, mai littafin ya faɗi cewa dalilan da ya sa musulmai suka hijira zuwa garin Habasha shine na farko tsira da addinin su saboda gallaza da kuma takura da ake musu. Na biyu kuma shine yaɗa da'awa a wajen garin Makka. Na uku kuma shine kuma neman mafaka ga su musulmai domin su iya aiwatar da addinin su. A nan idan muka ga kissar hijira ta farko a garin Habasha, za mu ga cewa kusan ba wani labari sosai akan asalin me ya faru sanda suka yi hijira zuwa can. Amma saɓanin hijira ta biyu, wanda kusan labarin ya fi labarai ko wacce kissa ta fi wadatuwa sosai a cikin littafin sira. An fi sanin abubuwan da suka wakana yayin wannan hijirar. Ita hijirar farko, saboda na farko waɗanda suka yi hijirar ba su da yawa, sannan kuma shine kusan karin farko, so ba wani abu mai muhimmanci wanda ya faru a tare da su.
Sabanin hijira ta biyu wanda sun fi yawa sosai, kuma sannan a Quraisha kuma sun ta ƙoƙarin su ga cewa sun dawo da su, wanda har ta kai suka aika wasu daga cikin jigajigansu domin su je su gamsar da sarkin Habasha ya miƙa su a dawo da su, kamar yadda za mu zo mu gani. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi garin Habasha? Mai littafin ya ishara zuwa ga haka. Shine na farko ya faɗi wani dalili, wato shi kasancewarsa sarkin sarki ne adali, yana da adalci, ba yadda wani a zalunci wani a wurinsa, ba yadda a zalunci wani a wurinsa. Don haka wannan shine kusan babban dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Qurayshawa, ya aika sahabbansa su je can, domin ba wanda zai zalunce su a can. Kasancewar can gwamnati ce mai adalci, ba za ta lamanta ba kawai wani a can a nan ƙasar Habasha din kawai ya farwa musulmai ba, ko kuma ce zai azabtar da su ko kuma zai takura musu dan kawai ba sa addinin da mutanen garin suke. Haka nan kuma ba za kuma su kuma lamunta ba kuma su miƙo su zuwa ga kafiran Makka. Don haka musulmai idan suka je can zai zamanto a mataki na siyasa ba su da matsala, da ba wanda zai tsangwame su ba kuma wanda zai takura musu. Ko da ko wani ya takura musu, to kuma zai kasance tunda akwai mulki na adalci, to idan suka kai ƙara to kuma zai zamanto an ba su ‘yancin su, an kuma ba su haƙƙin su. Wannan shine kuma yake kuma ƙara tabbatar da ka'idar cewa annasu ala dini muluki, wato mutane suna kan addinin sarakunan su ne. Tunda inda a ce Habasha sarkinta azzalimi ne, to da babu inda za su tsoma kansu. Musulmai idan suka je ba inda za su tsoma kansu, tunda ba za su samu kariya ba. Ko da talakan sun an samu su sun zalunce su, to kuma su kuma ita ma gwamnatin ma ba za ta ba su kariya ba, kila ma har da ita ma za a haɗa ma a ce za ma a yi wa su waɗannan taron dangi. Wannan shine dai dalili na farko wanda shi mai littafin ya ambata, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa mutum ne wanda yake shi annajashi mutum ne adali, ba yadda a zalunci wani haka kawai ba tare da wani dalili ba. Akwai kuma wasu dalilai waɗanda wasu malamai suka yi ƙoƙari su ga cewa sun ijtihadi sun hasaso su, wanda kila da za su iya zamantowa kamar goyon baya ne ga shi wannan dalilin. Akwai dalili na gaba, shine kasancewar Alhabasha nan ne kamar yana ɗaya daga cikin manya-manyan wurare da Quraysha suke zuwa kasuwanci. Mun sani cewa kasuwancin Qurayshawa yana Sham ne, sannan kuma da kuma Yaman. Sham shine nan ne, daga nan ne idan suka je kuma kayan su har ma yake ma isa ma zuwa ga nahiyar Asiya da kuma irin abin da ya shafi irin yankuna ma na Turai da wannan maka da wannan yankin. Sannan kuma da nahiyar Yaman kuma ta nan kuma suke bullawa kayan su ma har ma suke zuwa ga garin Habasha, har ma su ma isa ma zuwa ga wasu garuruwa da dama. Suna haka Habasha tana ɗaya daga cikin manyan garuruwa na da Quraysha suke kasuwanci da su sosai. Kuma kamar yadda za mu zo mu gani a hijira ta biyu, akwai kayayyakin da su ma Habasha din suna samu daga wurin mutanen Makka waɗanda suna da daraja a wurinsu sosai. To don haka kasancewar wannan gari yana da alaƙa da Makka, kuma sannan kuma mutanen Makka suna yawan zuwa garin, don haka garin zai zama to ba bako ba, wanda kaga hakan zai sa musulmai ba za su ji bakunci sosai ba, tunda ko ba komai suna da ido da garin, kuma sannan kuma suna dai da wata masaniya da garin, ta yadda idan suka shiga can ma ba zai zama to kamar an jefa su a cikin wata duniya wanda ba su san inda suke ba. Don haka gari ne wanda suna da bayanai a kansa, sun san abubuwan garin, to kaga zai zama to wannan zai rage musu raɗaɗin yin hijira, inda ita hijira kusan aba ce mai zafi sosai, ko da a wancan lokacin ne, ballantana a wannan zamanin. A wancan lokacin ma da kila ma babu wani visa ko passport ko wani ko kuma a ce sai an yi mutum ticket ko wani abun, kawai mutum shi da kansa kawai zai ja abin hawansa kawai kama hanya. Amma kuma duk da haka akwai wahala hijira, saboda hijira kusan tana nufin cewa kenan mutum gaba ɗaya kamar ka ce ka ɗauke shi ne ka kashe wata duniya gaba ɗaya can, daga shi sai kawai kansa. Ya taso a garinsu, garinsu da ya taso nan ne yake da komai, nan ahalinsa suke, nan abokansa suke, nan harkokinsa suke na yau da gobe. Haka nan kuma duk yare da yake yana cikin mutanensa, yana da cikin dai al'ummarsa. To kuma lokaci guda kuma a ce kuma kawai ya tattara ya tafi can wani gari wanda ba shi da komai a wannan garin, zai je kawai daga shi sai kansa kawai. Sai kuma kila kuma idan ya ɗauki abokin rakiya, kila a ce ko iyalansa ko kuma iyalansa da za a ce ko matarsa ko kuma 'ya'yansa. To irin wannan kuma idan ya ji wannan garin sabon rayuwa zai fara ne daga zero. Kuma sannan garin nan ba shi da komai a garin, ba shi da kowa, ba shi da komai, ba dangi, ba 'yan uwa, babu abokai, kuma sannan kila ma yaransu ma ya bambanta ma da yaranka, wanda hijira tana da wahala sosai, kamar yadda za mu zo mu gani a nan muka zo magana akan hijirar sahabbai zuwa garin Madina. Wanda don haka sanin kasancewar garin akwai wani ɗan bayanai a kansa kuma an san shi, to kaga wannan zai rage musu raɗaɗin hijirar da za su ci.
Sannan kuma bayan nan kuma shi wani dalili bayan nan kuma shine garin Habasha gari ne wanda idan aka kwatanta shi da sauran garuruwa waɗanda suke wajen tsibirin Laraba, yana ɗaya daga cikin garuruwa waɗanda suke da aminci, ba wani rigingimu a cikin sa ko yaƙe-yaƙe kamar yadda yake ga sauran garuruwa. Idan muka kalli manyan birane, manyan ƙasashe waɗanda suke kusa da tsibirin Laraba, za mu ga akwai daular Farisa, akwai daular Rumawa. Daular Rumawa ita ce take mulkar Sham da ko Masar. Haka nan kuma daular Farisa ita ce kuma take ko mulkar daga abin da ya Iraki har zuwa sama su Iran da wannan nahiyar. To amma kuma za mu ga cewa tsakankanin su ma akwai yaƙe-yaƙe, akwai rigingimu, akwai yaƙe-yaƙe, wanda kaga wannan zai zama to ba aminci kenan, ba kuma nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tunda a kowane lokaci wata ƙasa za ta iya cin wata ƙasa da yaƙi, wanda hakan a tarihanci hakan ta faru. A zamanin manzon Allah din ma shi kansa wannan abin ya faru. Farisawa sun ci Roma da yaƙi, daga baya kuma Roma kuma suka sake dawo kuma suka zo suka ci Farisawa da yaƙi, amma suka ma kama wasu manyan biranen su. So don haka zai inda yake da ɗan aminci ne wanda za a ce baya ba wata ba a rigingimu da shi a siyasar duniya, shine nan garin Habasha. Shi ba a cika jin aman wannan garin ba a cikin rigingimu na siyasar duniya ko wani abu makamancin haka. Da haka wannan zai fi dacewa ga su musulman da su musulmai, domin daman daga cikin manufofin yin hijirar shine sun yi ne domin su samu aminci su kuma samu tsaro. Waɗanda suka yi wannan hijira kamar yadda ya zo a cikin wannan, kusan su wajen sun haura 10 wani abu, su kusan ina ga wajen 13 ne, da ko mata wajen huɗu kamar yadda ake faɗa. Ina ga sun mako huɗu, mata kusan wajen shida ne, a afwan, mata uku, mata uku ne suka yi wannan hijira, sai kuma maza wajen kusan wajen guda 10 ko sun ɗan haura 10 da kaɗan. Daga cikin waɗanda suka yi hijirar akwai Uthman ibn Affan, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, akwai Abu Huzaifa ibn Utba, sannan kuma akwai Mus'ab ibn Umair, akwai Abu Salama ibn Abdul Asad, akwai Uthman ibn Maz'un, akwai Amir ibn Rabi'a, akwai Suhail ibn Bayda, akwai Abu Basra bin Abi Ruhum ibn Abdul Uzza. Sannan kuma a cikin mata kuma akwai Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce take auren Uthman ibn Affan. Sannan kuma akwai Sahla bintu Suhail bintu Sahl ibn Amr, wanda mata ce ga Abu Hudhaifa, ko in ce Sahla bintu Suhail ibn Amr mata ce ga Abu Hudhaifa wanda yake da ga Utba ibn Rabi'a. Haka nan kuma akwai Ummu Salama da wacce ita kuma mata ce ga Abu Salama. Sannan kuma akwai Laila bintu Abi Khathma, wanda ita ko matar Amir ce ibn Rabi'a. Sannan kuma akwai Ummu Kulthum bintu Suhail, wacce take mata ce ga Abu Sabra. Waɗannan kusan su ne waɗanda suka hijira zuwa ga garin Habasha. Duba da sunayen da suka hijira zuwa garin Habasha ne yasa malamai suke ganin cewa, wanda shi kansa mai littafin ya ambata cewa ba wai iya tsira da addini ba ne ba yasa suka hijira. Idan muka kalli suna za mu ga cewa akwai Uthman ibn Affan, wanda ya fito ne daga babban gida, gidan Banu Umayya, waɗanda suna ɗaya daga cikin manya-manyan gidaje da ake da su a nan garin Makka, kuma daga ma baya ma shugabanci ma sai ya dawo hannunsu bayan mutuwar jigajigan mutanen Makka ɗin bayan yaƙin Badar, wanda kaga wannan zai nuna maka gidan da ya fito. So kuma sannan yana auren yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga idan ka gansu zaka ce ba wata takura ko tsangwama a tare da su, inda suna samun kariya. Ita yar manzon Allah ba da zai taba ta, tunda shi kansa manzon Allah ma gidansu Banu Hashim suna ba shi kariya, ballantana kuma yarsa da take mace. Haka nan shi kansa Annajashi, afwan, shi kansa Uthman ibn Affan, shi ma yana samun wannan kariyar daga Banu Umayya, ba wanda zai taba shi tunda yana da gata, akwai kuma waɗanda za su tsaya masa. Haka nan akwai Abdurrahman ibn Auf, wanda shi ma ya fito ne daga babban gida, kuma sannan babban mutum ne a garin Makka, ɗan kasuwa ne, abokin Abubakar ne, da shi da Uthman duk abokan Abubakar ne kamar yadda ya gabata, kuma duk a nan salama suka musulunta. Wanda kasancewarsa ya fito daga babban gida Banu Zuhra, waɗanda su ne gidan kawunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba da za a ce shi ma din za a iya taɓa shi, mutane gama gari za su kama shi su yi ta'azabtar da shi ko su galabaitar da shi. Haka nan akwai irin su Az-Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid, wanda mahaifinsa da Khadija bintu Khuwailid kusan yan uwa ne, ya da kanwa ne. Don haka shi kusan yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bangarori guda biyu. Ta ɓangaren mahaifinsa, mahaifinsa dan uwa ne ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɓangaren mahaifiyarsa, wacce ita ce Safiya bintu Abdul Muttalib, goggo ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito shi ma daga babban gida, kuma shi ma daga kabilar Banu Asad, wanda shi ma ba bai fuskanci wani ƙalubale ba irin na kamar irin yadda sauran sahabbai suka fuskanta ba, irin waɗanda ba su da gata kamar irin su Ammar, irin su Khabbab, irin su Bilal da sauransu.
Haka nan kamar irin su Abu Huzaifa, wanda shi ma kusan ya fito daga babban gida, babansa yana ɗaya daga cikin jigajigan kafiran Makka, Utba ibn Rabi'a, wanda shine wanda aka aika domin ya je tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi din wannan Utba ibn wannan Huzaifa, Abu Huzaifa ɗin dan uwa ne ga Hindu bintu Utba, wacce take matar Abu Sufyan. Da aka kaga shi ba shi da wata matsala, wani rashin gata ko kariya. Asali ma shi a cikin tarihin sama ba mu ga inda aka ce an azabtar da shi ba, illa iyakaci dai kila dai lokacin da zai hijira dai ko wasu sun yi yunkurin sana shi hijira, amma ko bai, amma bayan nan ba shi da ba mu karanta cewa ya ma fuskanci wata takura ko kuma wani ƙalubale ba. Da dai sauransu kamar irin shi Abu Salama da Ummu Salama da ƴan kabilar Banu Makhzum ne, kabilar su Abu Jahal, waɗanda su ne a gaba gaba wajen yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga su ma dai ma ba mu samu labarin cewa an takura musu ba. Da wannan ne gaba ɗaya idan ka tattara zaka gane cewa to akwai wanda dalilin da yasa aka hijirar ba wai iya tsira da addini ba ne ba, an yi hijirar ne bayan wannan dalilin akwai wasu dalilai waɗanda su ne mai littafin ya kawo. Na farko, ƙoƙarin yaɗa musulunci a wajen garin Makka. Na biyu kuma shine wanda mai littafin bai ambata ba, shine kasance kamar irin su zamanto kamar irin wani reserve ne, wanda zai zamanto kila ko da musulunci ko da misali irin wani dalili ya sa an murƙushe na cikin gida, to kuma zai zamanto akwai wasu wanda suke waje ta yadda za su ɗauki tuta su kuma ci gaba da inda aka tsaya. Wannan yana daga cikin dabarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin tattara kowa da kowa a wuri guda, ta yadda idan wata asara ta zo to kuma zai zamanto kuma ta ma shafi kowa ko kuma an gama da kowa. Duk wannan yana daga cikin dabarun jagoranci da kuma shugabanci. Shugaba ya zamanto yana da irin wannan tunanin, ya dinga tunani na ganin cewa abin da yake ƙoƙarin kawowa to kuma ya zamanto kuma kamar akwai wani reserve a gefe, ta yadda koda yayi ƙoƙarin, koda shi wancan shirin nasa an farar da shi, to akwai wani wuri wanda zai kasance akwai wasu a nan wanda za su dora daga nan inda ya tsaya. Wannan hijira ta Habasha, hijira ta farko kenan, akwai darussa ƙarƙashinta, wanda daga cikin darussan shine akwai halaccin yin hijira domin neman tsira da addini. Kamar yadda muka gani a nan, mutane sahabbai ridwanullahi alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su shawara akan cewa su hijira saboda yadda aka fitine su a nan garin Makka, aka uzzara musu, aka takura musu, har ta kai ta kawo an fara tirsasa wasu suna mafaɗan kalmar kafirci, wanda mai zai hanyar da za a yi da zai zamanto an ma tsira da addini, to shine kuma ya zamanto kuma kawai an yi hijirar ba yadda za a yi. Wannan kuma zai nuna maka cewa yadda musulunci yake fifita addini akan ƙasa, saboda shi musulunci yana tafiya ne akan cewa asalin abin da ya kawo ɗan adam shine ya bautawa Allah. To duk wani abin da zai ci karo da wannan dalilin da yasa aka halicci ɗan adam ɗin dan shi, to wannan abin wajibi ne a jefar da shi, a kuma rabu da shi, komin matsayinsa, komin darajarsa a wurin shi wannan mutumin. Idan ƙasa ce ya kasance mutum yana ƙasar da ake takura masa, ake musguna masa, ake hana shi yin addininsa, to kuma wajibi ne a gare shi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi hijira, ya je inda ba za a takura masa ba, ba za a matsa masa ba, kuma inda zai iya aiwatar da addinin nasa lafiya lau ba tare da takura ba. Za mu yi magana sosai akan wannan idan muka zo magana akan hijira zuwa garin Madina. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu ɗauka daga hijira zuwa garin Habasha shine wannan yana mana ishara zuwa ga cewa da'awar musulunci da'awa ce ta duniya, ba da'awa bace ba ta wata al'umma iya ita kaɗai ba. A nan za mu gani a cikin dalilan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ko in ce ya aika sahabbansa suka yi hijira zuwa garin Habasha saboda su yaɗa musulunci a wajen garin Makka, kamar yadda mai littafin ya ambata. Wanda kaga wannan zai nuna maka kenan cewa ashe musulunci ba addinin iya wasu mutane ba ne tsiraru ba, ko kuma ka ce iya addinin wata al'umma ko wata kabila. Inda a ce addinin Qurayshawa ne, to da ba wannan dalilin da zai sa har manzon Allah ya aika su hijira Habasha, ko kuma bayan ma kuma ya ta ƙoƙarin ma ya ga cewa ya ma aika wasiƙu zuwa ga waɗannan yankuna domin su musulunta. Wanda hakan dan haka kaga musulunci addini ne na kowa da kowa, ba na Laraba, ba na Quraysha kaɗai ba, ba na Laraba kaɗai ba, na kowa da kowa, ko da ko baƙaƙen fata ne, ko da ko ba sa jin Larabci. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a nan shine adalci shine kusan tushen mulki. A nan Annajashi bai samu darajar da ya samu ba sai face sai dan adalcinsa, tunda wannan hijirar ce zuwa garin Habasha ita ce kusan har ta kai zuwa ga ya ma musulunta ya kuma samu rabo a lahira. Inda a ce ba shi da adalci, to da tun farko ma musulmai ma ba lallai su zo inda yake ba, ballantana ma har ma ya ma samu abu musuluncin, har ma yadda ma zai musulunta. Wanda wannan kaga zai nuna maka cewa kenan adalci shine makullin samun nasara a mataki na duniya ko a na lahira. Kuma shi adalci ba Tasirinsa ba takaituwa a iya tabbatar mulki, a yakan ma wuce ma nan, kamar yadda muka ga Annajashi, abin wannan adalcin nasa kusa shine ya janyo masa musulmai kasarsa, kuma wannan musulman kuma suka yi sanadiyar musuluntarsa, wanda kaga hakan sai ta sa ya samu rabo, kuma har ya ma zamanto ma bayan rasuwarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya sa sahabbai da shi da sahabbai suka zo suka masa salatul ghaib. So duk wannan yana ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka, muhimmancin adalci da kuma tasirin da yake haifarwa, tasiri na kai tsaye wato tabbatar da mulki, da kuma tasiri na wanda ba kai tsaye ba, shine mutum ya samu alherin duniya da lahira. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan hijira ta zuwa garin Habasha shine yadda shugaba yake wajen ƙoƙarin kula da mutanensa ko kuma waɗanda suke ƙarƙashinsa. A nan za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban sahabbai, kuma bai gushe ba yana ta faɗi tashi domin ya ga cewa ya samu musu mafita, duk da cewa su ma ta ɓangaren su ma suna ƙoƙarin nasu aikin wajen ƙoƙarin ganin cewa su ma sun kafe, sun ba su janye ba, kuma sannan kuma sun yi haƙuri, sun jure wannan matsatsi da kuma wannan wahala da suke cikinta. A gefe guda suna nasu aikin, shi ma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kuma yana nasa aikin. Don haka yana daga cikin shi wajibin musulmi wanda yake mabiyi ne shi shine yayi haƙuri idan ana cikin wani yanayi na wahala da kuma takura da kuma tsanani. Wajibin musulmi wanda yake shi mabiyi ne ga jagora, to shi ya kasance shi kuma yayi haƙuri, ya jure, ya yi kuma ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya tabbata akan hanya madaidaiciya. Shi kuma shugaba kuma wajibin da ke kansa shine kuma yayi ƙoƙari kuma ya ga cewa ya samar da mafita, kada ya dogara da cewa ai hanyar Allah ake, kuma sannan kuma ita hanyar Allah ta gaji cewa sai an sha wahala, dan haka kowa kawai yayi haƙuri a zauna kawai babu mafita. Wannan ba jagoranci ba ne ba, duk da cewa ita haka hanyar Allah take, sai an sha wahala, to amma ko wahala kuma ba nema ake a zauna a cikin wahalar ba, ba kuma neman wahala ake ba. Kawai idan wahalar ta zo to kuma za a yi haƙuri, za a cije, za kuma a daure. Su kuma shugabanni kuma su kuma za su yi ta ƙoƙari kuma su ga cewa kuma sun samar da wata mafita wacce zai zamanto an samu sauƙi ko kuma an samu ma an ma rage wannan matsalar idan ma ba iya kawar da ita ba gaba ɗaya. Don haka wajibi ne ga shugaba a duk inda yake ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samo da mutanensa mafita idan ya kasance suna cikin wani matsatsi da kuma wani hali. Su ko mutanen kuma abin da yake kansa shine kuma su iya ƙoƙarin su kuma su ga cewa sun nuna juriya, sun kuma yi haƙuri, sun dake. Kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfani da shi a cikin wannan kissa ta hijira zuwa garin Habasha shi ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanar da abin da yake kewayensa, tare da cewa manzon Allah ne kuma yana cikin gwagwarmaya da mutanen Qurayshawa, harkar da'awa da menene, amma wannan kuma bata sa kuma ya shagala ba da abin da ke wakana a gefensa ba. Ya sa ya iya gano, ya hakan ta sa ya san halin da ƙasashen gefensa suke ciki, ya kuma san suwaye masu adalci, suwaye kuma waɗanda kuma ba haka ba. Wanda kaga hakan yana mana isharar ga cewa kenan shi mai da'awa ko mai ƙoƙarin kawo gyara kada ya zamanto ya gafala da abubuwan da suke wakana a cikin inda yake rayuwa ko ma cikin duniyar da yake rayuwa gaba ɗaya, domin wannan zai masa amfani. In ba haka ba to kuma zai iya fada cikin matsala, ko kuma kila kuma ya je ya zamanto ya ma goyi ma waɗanda ma ya ma goyi bayan waɗanda watakila ma su ne ma azzalumai ma ya juya waɗanda su aka zalunta baya. Don haka a nan saƙo ne zuwa ga su duk wani mai dawa ko mai ƙoƙarin kawo gyara ya kasance wayayye, ya kasance ya san abin da yake wakana a ɓangaren sa, a nahiyarsa, a kuma duniyar sama, abubuwan da suke faruwa na ɓangaren siyasa ne, na ɓangaren abin da ya ma shafi irin rigingimu da kuma rikici, wanda wannan kaga za ta sa ya zamanto yana waye, idansa yana buɗe, kuma idan kila kuma wata buƙata kuma za ta sa kuma wanda shi ma wannan abin zai amfane shi, sanin wannan abin zai amfane shi, kamar yadda sanin wannan ya amfani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tura sahabbansa zuwa inda za su samu aminci. Inda ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk bai san haka ba, to kaga kenan zai ma iya tura sahabbansa ma su ma tafi wurin da zai zamanto nan ne halakar su. To amma kaga sanin wannan shine kuma ya zamanto ya ma rage wa sahabbansa raɗaɗi. Don haka ba a so a ga mai dawa ko mai karantarwa ko wani malami ko wani mai ƙoƙarin kawo gyara ya kasance kamar irin Dinkim, wanda shi kawai ba abin da ya sani, kawai shi daga bakin littafi sai kuma gidansa, amma abin da yake wakana a garinsa ma bai ma sani ba, ballantana a je kasarsa har ma a je ma mataki na duniya. Kuma rashin hakan zai sa ma kuma kila ma makiya masu ma iya amfani da shi ma ba tare da ya sani ba, tunda bai san abin da yake wakana ba, bai san shirye-shirye ba, bai san tsare-tsare ba, bai san siyasa ta duniya ba da makamancin haka, a wanda su za su iya amfani da shi ba tare da ya sani ba wajen cimma manufofinsu, ko kuma ya zamanto kuma ya dawo yana mara musu baya ba tare da ya sani ba, a tunaninsa cewa su ne suke da gaskiya. Wanda duk mai kawo haka shine duhun kai Da kuma rashin sani da kuma rashin bibiyar halin da al'umma da ma duniya take ciki, wanda dai ba a so ko mutum kuma ya zamanto kuma ya shagala da wannan, ya kasance shi kullum ba wani abin da yake face bibiyar labaran duniya da kuma siyasar ƙasa da menene da irin wannan, domin wannan zai iya kuma shagaltar da shi da asalin abin da yake na aikinsa. Amma kuma so ake ya kasance dai yana dai da dai ido a kai, dai da duk wani abin da zai faru to kuma ya san yana da fassarar abin da zai faru, kuma sannan ya san kallon da ya kamata ya masa da kuma aikin da ya kamata a ce ya yi da shi. So wannan shine kusan game da hijira zuwa nan garin Habasha. Akwai wani asar da ake rawaitowa game da Uthman ibn Affan radiyallahu anhu kan cewa shine wanda ya fara hijira zuwa bayan Annabi Lut da iyalansa, wanda Tabarani ya fitar, yake cewa inna Uthman awwala man hajara ila Allah, wata riwayar kuma awwala man hajara bi ahlihi ba'da Lut, wanda wannan kusan shi ma ya shahara sosai game da Uthman, sai dai wannan bai inganta ba. Su Al-Haythami sun raunana shi, ai Ibn Hajar Al-Haythami, su Al-Haythami afwan, su Al-Haythami sun raunana shi. Sannan kuma bayan shi kuma akwai irin su Az-Zahabi, su Bukhari, su Muslim. Akwai wani mutumi wanda ya zo a cikin isnadin wanda ana kira shi da Bashar ibn Musa al-Khaffaf, wanda kusan duk waɗannan mutanen duk sun raunana shi. So dan haka wannan shine dai a taƙaice game da hijira ta farko zuwa garin Habasha. Sai ya ce audatul muhajirin ila al-habashati wa sababuha, dawowar muhajirai zuwa garin Habasha da kuma dalilanta, daga garin Habasha da kuma dalilin wannan dawowar. Yace fi Ramadan min nafsi sana, ya ce a watan Ramadan a nafsin wannan shekarar, a wannan shekarar da suka hijira, shekara ta biyar kenan. Kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallama ila al-harami, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fita zuwa garin haram, ya fita zuwa ga harami. Wa fihi jam'un kabirun min al-mushriki min Quraish, a cikin wannan haramin kuma akwai dandazo da yawa na Qurayshawa. Fihim sadatuhum wa kubara'uhum faqama fihim, a cikin su akwai shugabanninsu, akwai manyansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin su. Wa faja'ahum bi tilawati suratul najmi, sai ya musu bazata da karanta suratul najmi. Walam yakun ulaika al-kuffar sami'u kalam Allah min qabl, kuma waɗannan kafiran ba su taɓa jin, ba su ji magana Allah kafin nan ba. Li'annahum kanu mustamirrina ala ma tawasaw bihi ba'dhum ba'dha, domin sun kasance suna masu dorewa ne akan abin da sashen su yayi wa sashen su wasiya, wasici da kuma nasiha. Min qawlihim, na faɗin su, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Yake cewa sannan waɗanda suka kafirta suka ce la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, ku kuma dinga hayaniya a cikin sa, la'allakum taghlibun, ko watakila kwaye rinjaye, kwaye nasara. Falamma baghatahum bi tilawati hadhihi sura, yayin da ya musu bazata da karanta wannan sura, wa qara'a adhanahum kalamun ilahiyyun khallaq, kuma sannan kuma maganar Allah mai daɗi ya zama to ta kwankwasa kunnuwansu. Wa kana arwa'a kalamin sami'uhu qattun, kuma sannan shine mafi maganar, mafi kyan magana, mafi daɗin magana wanda suka taɓa ji. Akhadha mashaa'irahum, hakan sai ta sa wannan magana sai ta ɗauke tunaninsu da kuma zuciyarsu. Wa nasu ma kanu fihi, suka mamanta abin da suke cikin sa. Fama min ahadin illa wa huwa musghin, a cikin su ba kuma wanda zaka cikin su kusan kowannen su kowa ya kasa kunne yana sauraron abin da ake faɗa. La yakhturu bi balihi shay'un siwahu, ba wani abin da yake faɗowa a zuciyarsa ba wannan abin ba. Hatta idza tala fi khawatim hadhihi sura, har yayin da ya karanta a ƙarshen wannan sura, qawari'a tatiru laha alqulub, wato abubuwan da suke kwankwasa zakata, waɗanda zakata suke firgita. Thumma qara'a, daga nan sai ya karanta fasjudu lillahi wa'budu, sai ku yi wa Allah sujjada sannan kuma ku bauta masa. Thumma sajada, sai manzon Allah sai ya sujjada. Lam yatamalak ahadun nafsahu hatta kharra sajidan, babu wanda ya ma iya riƙe kansa face sai da ya faɗi ya sujjada. Wa fil haqiqa kanat raw'atul haqqi qad sadda'at al inad fi nufus al mustakbirin. Yace a haƙiƙa, a gaskiya shine ƙarfin gaskiyar da kuma kyan wannan gaskiyar ta tsaga wannan taurin kan wanda yake cikin zukatan masu girman kai, wal mustahzi'in, da ko masu izgili. Fama tamalaku an yakhiru lillahi sajidin, bas iya riƙe kansu ba sai da suka faɗi suka yi sujjada ga Allah.
Wa suqita fi aydihim lamma ahassu anna jalala kalamillahi lawa zimamahum. Sai zamanto kuma kamar irin jikinsu yayi sanyi, gaban su ya jikinsu yayi sanyi yayin da suka ji cewa girmar maganar Allah ta kamar irin sa sun rusuna. Fartakabu aina ma kanu yabzuluna qusara juhdihi fi mahwihi wa ifna'ihi. Sai suka wanda hakan tasa suka aikata abin da suke ƙoƙarin su ga cewa suke ta iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun karar da shi, sun kuma sun shafe shi, sun kuma karar da shi gaba ɗaya. Wa balagha hadha al-khabar ila muhajirin Habasha, wannan labarin ya isa zuwa ga waɗanda suka hijira garin Habasha, walakin fi suratin takhtalifu tamaman an suratihi al-haqiqiyya, sai dai a wani salo ko wani ko kuma a wani zubi wanda ya canza da asalin abin da ya faru. Balaghahum anna quraishan aslamat, labari ne zo musu cewa Quraishu ta musulunta gaba ɗaya. Wa raja'u ila Makka, sai suka dawo zuwa Makka fi Shawwal, a watan Shawwal, fi sanati nafsiha, a wannan shekara dai da suka hijira, shekara ta biyar. Falamma kanu duna Makka, yayin da suka zamanto suna dab da Makka, sa'atan min nahar, dan wani yanki na lokaci, wa arifu jaliyatal amri, suka kuma san asalin abin da ya faru. Raja'a minhum man raja'a ila al-Habasha, wasu daga ciki kuma suka kuma koma, wasu daga cikinsa suka koma zuwa garin Habasha. Walam yadkhul fi Makka min sa'irihim illa ahadun, min sa'irihim ahadun illa mustakhfiya, babu kuma wanda ya shiga garin Makka daga ragowarsu face sai dai a koye, au fi jiwari rajulin min Quraish, ko kuma yana mai fakewa da wani daga cikin mutanen Qurayshawa. Thumma ishtadda alaihim wa alal muslimin al-bala'u wal 'adhabu min Quraish, sai bala'i ya tsananta a kansu da kuma kan musulmi daga Qurayshawa. Wa satat bihim ashairuhum, kuma sannan dangoginsu suka zamanto kamar irin sun dirfafe su. Faqad kana sa'bun ala Quraish ma balaghaha 'an an-Najashi min husn al-jiwar, domin abin da ya iso wa Qurayshawa na cewa su musulmai sun samu kyakkyawan masauki, wannan abin ya musu tsanani a zuciyarsu. Walam yara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam buddan min an yushira ala ashabihi bil hijrati ila al-Habashati marratan ukhra. Hakan ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga babu makawa sai dai ya ba wa sahabbansa shawara da su hijira zuwa garin Habasha a karo na biyu. Wannan shine dalilin da wasu daga garin Habasha, kamar yadda mai littafin yake ba mu labari cewa a Ramadan nafsin shekarar da suka hijira zuwa garin Habasha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga haramin Makka kenan. A cikin wannan haramin kuma akwai dandazon Qurayshawa da yawa, tunda dama nan ne majalisarsa take. A cikinsu akwai jagororinsu, akwai shugabanninsu. Manzo Allah lokaci guda kuma kawai sai ya shammace su, kawai sai ya fara karanta musu suratul Najm. To su kuma kafirai kuma ba su taba jin maganar Allah ba kafin wannan lokacin, sakamakon abin da suke wa junansu wasici na cewa kada masu ma saurari wannan magana ta Allah, domin kamar akwai asiri a cikinsa, kamar yadda muka gani na maganar Al-Walid ibn al-Mughira, wanda zaman da suka yi da Quraisha aka faɗi cewa to me ya kamata a siffanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a faɗi me ya kamata a siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ƙarshe dai suka dai dandali akan cewa dai to mafi kusancin magana shine a ce matsafi ne. Saboda me yasa? Saboda yana faɗin wata magana wacce ita wannan magana kuma tana raba ɗa da mahaifinsa, tana kuma raba mutum da kuma al'ummarsa. Da haka sai suke ganin cewa kamar asiri ne, duk wanda ya ji wannan asirin to asirin zai ci shi. To hakan sai ta sa ba sa ma tsaya masa sauraro. To sai zamanto a wannan lokacin manzon Allah kuma sai ya shammace su, sai ya karanta. Yana fara karantawa kuma sai zamanto maganar Allah kasance wata magana ce wacce take cike da fasaha da balaga da daɗi da kuma salo mai kyau, wanda su kuma al'ummar Qurayshawa, al'ummar Laraba, al'umma ce ta fasaha da balaga da kuma iya sarrafa harshe da magana. To wannan sai zamanto kuma wannan magana Allah din sai zamanto ta kama irin kamar da su, ta musu kamar irin shokin haka, duk kowa irin kowa sai kame kawai, sai zamanto kuma kawai kowa jin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa yake, kuma ba wani abin da yake zuwa ran kowa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta karanta wannan sura har sai da ya zo ayoyi waɗanda suke tsoratarwa, suke razanarwa, ayoyin da Allah subhanahu wataala yake ishara zuwa ga cewa shi wa annahu ahlaka adan al-ula wa Thamud fama abqa, cewa shine ya halaka adawan farko kuma samuda ma bai ma ba su ba. Wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha wal mu'tafikatu ahwa fa ghashaha ma ghashaha, dai zuwa dai ƙarshe.
Daga baya kuma wanda wannan kusan ayoyi ne waɗanda kusa suke firgitarwa, suke tsoratarwa. To daga nan kuma har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ayar ƙarshe ta fasjudu lillahi wa'budu, cewa ku yi wa Allah sujjada sannan kuma ku bauta masa. Yayi sujjada nan take, su ma ba wanda ya ma iya riƙe kansa, kawai kowa sai gan shi shi ma ya ma yi sujjada. A wata ma ruwayar ma ake ya ma zo amma wata riwaya cewa akwai wanda ma shi ma tsabar jikinsa ma ya kasa yin sujjadar. To amma kuma saboda yadda Alqur'ani ya ma ɗebe shi, tunda ya gagara yin sujjada kuma yana kuma so yayi ya ma yi wannan sujjada, to kuma sai ya ɗebo ƙasa kawai sai ya shafa a goshinsa, wanda shine Umayya ibn Khalaf. Ana ma da labarin cewa shine saboda ya kasance yana da jiki sosai, wanda kaga wannan zai nuna maka yadda Qur'anin ya ma ɗebe su ma ba tare ma da ma sun sani ba. Sai can daga baya kuma sai zamanto kuma wanda hakan kuma sai ta sa kuma duk sai suka shiga kuma ya ma zamanto kuma sun shiga takaici, domin abin da suke ta gujewa kuma gashi kuma su sun aikata wannan abu. Suna gujewa Qur'ani kuma gashi kuma sun ji wannan Qur'anin, suna gujewa kuma su ma bauta Allah su kuma risina masa ko kuma su masa sujjada a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai gashi kuma sun yi wannan abin. Wannan to shine asalin abin da ya faru. Ya karanta suratul najmi, su kuma wannan sura kuma sai ta ɗebe su, har ma ya zamanto ma sun mai sujjada ma bayan ya gama karanta ta, bayan shi ma ya mai sujjada. To labarin sai ya zamanto ya yaɗu sosai, kuma tunda kasancewar labarin ya kuma labari galibi idan ya yi tsawo yana ƙara caccanza, tunda wani idan ya ɗauki labari sai shi ma ya nasa ƙarin a kai, sai shi ma ya mai ɗan nasa ɗan gyare-gyaren. To aka har labari ya zo mutanen garin Habasha, musulmai waɗanda suke garin Habasha, kan cewa ai Quraysha sun musulunta, tunda ga abin da ya faru, sun yi sujada a bayan manzon Allah, manzon Allah ya karanta Alƙur'ani, sun yi sujada a bayan sa, to kenan sun musulunta. To su kuma sahabbai kuma waɗanda suka hijira zuwa garin Habasha, jin haka to sai ta sa sai suka ga cewa to ai tunda in dai har sun musulunta, to buƙatar hijira zuwa garin Habasha kuma ta kau, tunda daman dan me yasa aka yi hijira shine daman domin a yada musulunci a wajen garin Makka, tunda cikin garin Makka ya gagara su samu aminci, kuma sannan kuma ya zamanto kuma kamar irin an samu kamar irin wasu wata al'umma ta yadda ko da an ƙara da ta cikin Makka to akwai wata. To yanzu duk babu wannan dalilan, mutanen garin Makka da sun musulunta, to kaga shikenan waɗannan dalilan sun kau. Hakan sai ta sa to kuma sai suka dawo. To suna san dawo dab da za su shigo garin Makka, sai zamanto kuma sai suka samu labarin cewa ai labarin ma ba haka ba ne ba, da ƙarya ce. Kuma wanda wasu suka juya, wasu kuma suka kuma ga cewa kuma tunda dai har sun riga sun zo, kawai dai ma bar dai su dai ƙarasa dai su shiga, saboda kamar yadda na faɗa, hijira tana da wahala sosai, tana da tsanani sosai, ko a wancan zamani ma ballantana amma wannan zamani. To sai zaman to ko dai mutum ya shiga a ɓoye, ko mutum ya nemi mafakar wani ya shiga, shine aljuwar, wanda shine kamar irin mafaka kenan, shine kawai sai ka nemi cewa kana so ka shiga ƙarƙashin mafakar wani, shi kuma wannan kuma sai ya zo cikin gari ya shelanta cewa wane wane yana ƙarƙashin kariya ta, yana ƙarƙashin kulawa ta, yana ƙarƙashin mafakata. To idan har ya shelanta, to kuma ba wanda zai taɓa ka, saboda girman da ake, saboda shi wannan mutumin yana da girma, yana da daraja, taɓa ka daidai yake da taɓa shi, da dai makamancin haka. So wannan wanda hakan kuma sai ta sa kuma waɗanda suka daɗin, to kuma sai ya zamanto mushrikai jin haushin abin da aka dinga yaɗa game da su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai sun musulunta, da kuma dawowar da su musulman suka yi, to sai zamanto kuma sun ƙara ma ninninka azabar da ake musu, saboda sun samu labarin cewa bayan sun je can garin Habasha din sun samu kyakkyawar tarba, babu wanda ya musguna musu, babu wanda ya takura musu ko ya matsa musu. To hakan sai ta sa sai zamanto azabar da ake mai sai aka ma ƙara ninka ta. Haushin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ganin cewa kamar shi ya ja musu, sun faɗa abin da suke gudu, da kuma haushin su muhajiran farko waɗanda da sun hijira sun samu kyakkyawar tarba, wasu su suka dawo. To waɗannan su ne, wannan shine dalilin dawowarsu daga garin Makka, daga garin Habasha zuwa garin Makka. Akwai malaman sira waɗanda suke ƙara cewa shi dalilin dawowarsu ɗin ba wannan ba ne kaɗai ba. Akwai waɗanda suke kawo riwaya cewa daga cikin dalilan dawowarsu shine sun samu labarin musuluntar Umar da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib. Kamar yadda yake sananne cewa Hamza da Umar ana ba da labarin cewa sun musulunta ne tsakanin shekara ta shida, daga shekara ta shida haka. So da haka kuma sai zamanto kamar irin sun samu labarin cewa ai su sun musulunta, da haka musulmai sun samu rangwame kenan, da haka ba wanda zai iya taɓa su. To wannan dalilin ne yasa wannan shi ma dalilin shi ma ya ba da gudunmawa na dawowar tasu, wanda wasu ne suka ambaci haka. Dawowar musulmai zuwa nan garin Habasha, zuwa nan garin Makka, da kissar dawowar tasu, kissar abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka. Akwai wata shahararriyar kissa da ake yadawa a ƙarƙashin haka, ana kiranta da qissatul gharaniq. Wato kissa ce wacce ake rawaitowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda Ya shiga nan garin Makka, sai ya shiga, sai ya karanta, sai yana cikin karanta suratul Najmi, wanda a cikin suratul Najmi din kuma afara'aytum Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. To daga nan to kuma wai sai manzon Allah din kuma wai sai shedan sai jefa a bakin sa, ko kuma shedan ya karanta a wata ruwa, dan a wata ruwa an ce shedan ne jefa a bakin sa ya faɗa, wata kuma ruwayar an ce kuma shedan ne ya shela da sautin sa. Sai ke cewa tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. So dan haka sai ya sama, to sai zama to Quraysha su kuma sun yi farin ciki sosai, har ma suke ma cewa ma ai manzon Allah ma bai ma taba ambatan ababen bautar su ba da alheri ba sai yau. Wannan dalilin ne sai sa kuma ma duk ma suka ma yi sujjada ga suka mai sujjada ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su sun yi sujjada ne sakamakon yabon da aka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan kissa kusan shahararriya ce, kuma akwai ta sosai a cikin littafan tafsiri da ma cikin littafan labarai da ana kawo ta, musamman ma littafan tafsiri idan aka zo magana akan ayar wa ma arsalna min qablika min nabiyyin wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun khabir. Cewa ba ma aiko wani manzo ba, ba ma aiko wani manzo ko annabi ba a gabanin ka ba, face sai idan yayi karatu sai shaytan ya jefa rudu, sai shaytan ya jefa rudu da kuma waswasi a nan cikin karatunsa. Shi kuma Allah subhanahu wataala daga nan kuma shi kuma sai ya kore wannan rudin da waswasin, ya kuma kiyaye ayoyinsa. Lalle Allah mai ilimi ne kuma sannan kuma mai kuma hikima ne. To da yawa suna kawo wannan kissa ƙarƙashin wannan aya cewa gashi nan ga abin da ya faru da manzo Allah. Manzo Allah yana cikin karatu kuma Allah kuma shaytan kuma sai jefa wasu kalmomi waɗanda suke yaban gumakan Quraisha waɗanda suke bautawa, suke bauta. Wannan dalilin ne ta sa su ma suka mai sujjada a bayansa. Sai dai kuma da yawa kuma malamai da dama, malaman hadisi, malaman musulunci da dama duk sun yi suna faɗin cewa wannan kissa tana da rauni. Kissa ce kusan yawancin da ta zo ne duk akwai yankewa a cikin isnadinta, akwai yankewa a cikin isnadinta. Ma'ana ana rawaito ta ne, akan rawaito ta ne a matsayin mursal, hadisi mursal. Hadisi mursal shine tabi'i kai tsaye ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza ko kuma kaza ya faru da shi. Wanda mun san tabi'i bai ga manzon Allah bai rayuwa da manzon Allah, ballantana a ce ballantana har ya iya riwaya daga manzon Allah kai tsaye, kuma ba mu da tabbas daga sahabi ya ji, ballantana a ce ai tunda ma bai ma faɗi wanda ya ji ba to kuma kawai tabbas daga sahabi ne. Tabi'i zai iya riwaya daga wurin dan uwansa tabi'i. To da yawa malamai duk sun ishara zuwa ga inkarinta, kamar irin su Ibn Khuzaima, wanda shi ya ce ma ya ce wannan kissa min wada'i sanadika, cewa ai zindiƙai ne suka kirkiri wannan kissa domin su kawo suka da kuma shubha akan annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma suka kuma akan shi kansa alqur'ani. Haka nan shi ma al-Baihaqi shi ma ya faɗi rauninta, Al-Qadi Iyad shi ma ya faɗi rauninta, Ibn Kathir shi ma ya faɗi rauninta, da sauran malamai da dama, wanda kusan zaka yi cewa kusan akwai kusan ijma'i akan cewa wannan kissa ce da'ifa, ba ta inganta ba. Wasu ma sun ma ce ma ba ta da asali, wasu ma sun ce ma kwata-kwata ma ba ta da asali. Wannan shine. Sannan kuma akwai dalilai waɗanda suke kuma ƙara nuna raunin wannan kissa, kasancewarta ta ci karo da isma na ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi wannan ismar wajen isar da wahayinsa, wahayin da Allah subhanahu wataala zai ba manzon Allah. Idan ya kasance manzon Allah zai iya magana wani shaidan ko kuma ya ma kasance in ya kimsa masa wasu maganganu, ko kuma a cikin Qur'ani da yake karanta ya kimsa masa wasu maganganu a matsayin Alqur'ani ne, to kaga wannan kenan zai sa kenan zai kore wannan ismar da Alqur'ani yake tare da shi, zai kore wannan isma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da ita. Kuma wannan kuma za ta jefa shakka a cikin masu karɓar duk wani abin da zai bijiro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya ji wani abu bai masa ba to zai iya kawo wannan batun, inda da gaske ne wannan abin ya faru. Zai ma iya mafakiya ma da ma cewa to aiki da ai manzon Allah din ba wani abin yayin ya faɗa ba, shedan ne ya jefa masa a cikin zuciyarsa ko a bakinsa ko wani abu makamancin haka, wanda kaga wannan ya ci karo da asalin abin da aka yi ko manzon Allah dan shi. Sannan kuma ya ci karo da aqidar musulunci, aqidar musulunci wanda daman dan wannan ne aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya zo ya tabbatar da tauhidi da kuma aqida a cikin mutane. Amma kuma idan ya kasance kuma yana kuma karanta, yana karantar da abin da yake warware wannan tauhidin, yana warware wannan aqidar, to kaga dole zai kasance kenan akwai alamar tambaya akan wannan kissa. Haka nan akwai hujjoji da dama da malamai suka bayar, wanda wannan kusan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tattara su, ya kuma yi magana sosai akan kissar a cikin wani littafi da ya wallafa na musamman domin ya ga cewa ya ruguje wannan kissar. Ya rubuta littafin Nasful Majaniq, afwan, Nasbul Majaniq fi Nasfi Qissatil Gharaniq, wanda shine littafin da ya rubuta yana rusa wannan kissa. Musamman ma idan ma muka ma san cewa mustashriqun, 'yanci ranar addini, sun ta amfani da sun ɗauki kissar kuma sun ta kuma ƙoƙarin tabbatar da ita cewa lallai ta faru, ta tabbata, saboda su tabbatar ta to zai zama to kamar yana musu hidima ne. Daman kullum ƙoƙarin su shine su nuna cewa alqur'anin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke kiran sai ba shi aka yi ba, kuma shi mutum ne wanda ba masu ba zai iya faɗan wani abin da ba shi ne ya faɗa ba. To kaga tabbatar da wannan kissa to ko zai zama to kuma kamar kenan sun samu biyan buƙatar da suke so su samu wajen dasa mutane shakka akan musulunci, akan manzon Allah, akan kuma alqur'ani. To da haka wannan shine game da qissatul gharaniq. Sannan kuma malamai sun tattauna game da to me yasa suka yi sujjada, me yasa suka yi sujjada, wanda a cikin wannan kissa za mu ga amsa, saboda babban abin da yasa suka mai sujjada shine shi kansa alqur'ani. Alqur'ani ya sauka ne da yaren larabci a cikin al'ummar da take girmama shi kansa. Alqur'ani ya sauka a cikin yaren larabci, wanda kuma shine ko kusan ƙurewar fasaha da balaga da kuma tsara zance da kuma daɗin zance a cikin al'ummar da babban abin da take tutiya da shi shine zance da kuma tsara zance da kuma iya zance. So don haka su a wancan lokacin alkur'ani idan ana karanta shi kai tsaye suke fahimtar sa. So don haka dole da zai maɗe ba hankalinsu, zai kuma ɗebe tunaninsu, har ma ya ma zamanto ma sun ma faɗi ma sun ma sujada ma ba tare da sun sani ba, saboda tsabar yadda yake da daɗi. Mu da yake kasancewar mu ba ma larabawa ba ne ba, hatta larabawa yau din ma su kansu su ma din ma ba sa jin wannan ɗanɗanon alƙur'ani kamar yadda su waɗanda aka sauka da alƙur'anin a zamanin su can suke ji. Dan haka ba mamaki idan sun yi sujada. Akwai kisoshi da dama waɗanda suka zo waɗanda suke nuni zuwa ga yadda Qurayshawa, yadda alƙur'ani ya kama zukatan Qurayshawa, wanda wasu su ma da yawan su ma ba ma su musulunta ba, kamar irin kissar wanda muka ambata a baya, Al-Walid ibn al-Mughira, wanda ya je ya ji maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai yake siffanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake mafaɗin cewa magana ce mai zaki, kuma sannan kuma shi magana ce wacce ba a sama da ita, shine magana cewa take sama, da kuma dai wasu kisoshi waɗanda duk za mu zo duk za mu yi magana akan su sosai idan muka zo zama na gaba insha Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.